Ga wani labari mara daɗin ji da yake fitowa a yanzu haka daga jihar Sokoto na cewa an nemi Hamdiyya Sidi Sharif an rasa ta. Tun bayan dai wancan turka-turka a shekarar da ta gabata wanda Hamdiyya Sidi ta fito ta yi wasu kalamai wanda gwamnatin jihar Sokoto ba ta ji daɗinsu ba. Ta ɗauki munanan matakai a kanta, ciki har da sawa a sace ta, a yi mata wasu uƙuba, sannan da kuma ɗaukan matakin shari'a daga baya-baya. Tun daga wancan lokacin ana ci gaba da shari'a tsakanin gwamnatin jihar Sokoto da kuma lauyoyin ita Hamdiyya wanda Abba Hikima Fage yake jagoranta. Kwatsam kuma sai aka ga shi Abba Hikima Fage ɗin, wato lauyan da yake jagorantar ɓangaren Hamdiyyan, ya wallafa a shafinsa na Facebook inda yake sanar da ɓatar Hamdiyya, inda yake cewa tun jiya da misalin ƙarfe 10 a garin Sokoto ta fita za ta siyo kayan abinci ba a ganta ba. Tun a lokacin ya ce an ba da rahoto ma 'yan sanda. Dubban mutane suka yi tsokaci a wannan wallafa da ya a shafinsa na Facebook, inda mutane da dama suka kaɗu da jin wannan labari. Mutane suka riƙa salati suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wasu kuma suna nuna tausayawa kan yadda wannan baiwar Allah take fuskantar jarabawa iri-iri. Wasu kuma na ta tir da Allah wadai da tofin alatsi ne wa gwamnatin jihar Sokoto kan ci gaba da faɗa da take da mace, macen ma wannan 'yar ƙaramar yarinya 'yar shekara 20. A ɗaya ɓangaren kuwa wasu suna ganin an dai samu kuskure ko kuma sakaci daga ɓangaren ita Hamdiyya ɗin da kuma masu kula da ita. Ganin cewa a irin wannan hali da take ciki bai kamata a ce har za a bar ta ta fita ita kaɗai ba. Musamman la'akari da yadda ake ta bibiyar rayuwarta, domin har shi a wani lokaci ma Abba Hikima, babban lauyan da ke jagorantar shari'ar nata, ya ba da labari wani lokaci da suka je shari'ar a Sokoto inda wasu mutane suka riƙa bibiyan su a hotel ɗin da suka kwana. To wasu na ganin watakila an samu dai kuskure ko kuma sakaci daga ɓangaren ita Hamdiyya da kuma masu kula da ita, ta yadda bai kamata a ce an bar ta ta fita a irin wannan yanayi da take ciki ba. Ganin irin wannan ƙorafi shi Abba Hikima ya sake wallafa a shafinsa na Facebook a inda yake cewa masu cewa ai dama kuskure ne Hamdiyya ta zauna a Sokoto ko bai kamata ta fita cefane ba da sauransu. Ya ce ku yi mana haƙuri mu ganta tukunna sai mu buɗe wannan shafin don Allah. In ana sallah ba a magana. Ƙorafi sauƙi ne gare shi, aiki ne ke da wahala. Ku yi haƙuri ku taya mu nema yanzu. Babu wanda ya san yadda aka yi muka kawo nan a rayuwa. Tsaro da shari'ar Hamdiyya. Baya ga Abba Hikima akwai wata mata mai suna Hajiya Zainab Ahmad Muhammad. Wannan mata a gidanta take zaune, a gidanta Hamdiyya take zaune a Abuja. Kuma duk sanda za a yi shari'a sukan taso ne daga Abuja su je Sokoto a yi shari'a, sai kuma ta koma Abuja ta ci gaba da zama. Akwai wani lokaci ma da wannan hajiyan ta yi bayanin irin wato halin da ita Hamdiyya ta tsinci kanta a wannan kes da suke ci gaba da yi, wato irin trauma da ke kan ita Hamdiyya. Ta bayyana cewa a lokuta mabambanta takan tashi cikin dare ma ta je ta riƙa ƙwala kanta a gini da sauran wasu abubuwa na matsanancin hali take ciki kamar dai ta zautu. Idan ka ji bayanan daga bakin wannan hajiya na halin da Hamdiyya take ciki, gaskiya abin a tausaya ne matuƙa. To ita wannan hajiya ɗin, Datti Asalafi, kamar yadda ya wallafa shi ma a shafinsa na Facebook, ya ce ya yi waya da ita kuma ta masa bayani game da ɓatar ita Hamdiyya ɗin, kuma ta tabbatar masa da cewa lallai ta ɓace. Amma dalilin da ya sa ta bar Abuja ta koma Sokoto da zama shine mahaifiyar ita Hamdiyya ɗin ba ta da lafiya, kamar dai yadda shi Datti Asalafin ya bayyana a shafinsa na Facebook. So kasancewar mahaifiyarta ba ta da lafiya, sai zamana Hamdiyyan ne za ta koma Sokoto ta je ta kula da mahaifiyarta. Dalilin kenan kuma har aka samu wannan akasi ta fita zuwa siyo kayan abinci, sai kuma aka neme ta aka rasa. To bayan waɗannan dai wallafe-wallafe a shafukan sada zumunta, shi lauya da ke jagorantar shari'ar ta Hamdiyya, Abba Hikima, ya sake yin ƙarin bayani wa DW Hausa.
Da ake shari'a tsakaninsu da gwamnatin jihar Sokoto akan zargin batanta da ake zargin cewa ta bata tun safiyar Talatar makon nan. Barista Abba Hikima Fage, wani ƙarin haske za ka mana dangane da batan ita Hamdiyya Sidi Sharif?
Tun jiya da ƙarfe 10 na safe aka aiki Hamdiyya sun ci cefane, tun lokacin ba a ganta ba har yanzu magana da muke da kai.
Kuma wannan abu ya faru duk da cewa yau ne zaman kotun Hamdiya. Sanin da na ma Hamdiya da yanzu take ɗar da wannan abin shari'a, ba yadda za a yi ko ita ma ta zauna a gida daga safe dare har yayi a kwana bata zo gida ba. Bari kuma magana muke ta yanzu ƙarfe nawa misali, kuma yau ne shari'ar ta. Saboda haka sakamakon wannan abun ma, duk da cewa kuma yau muke buƙatar ma mu ɗauki witness mai muhimmanci, yau rana ce muhimmancin gaske a shari'ar ta. Ni da kaina tun jiya nake magana akan yadda za a yi a ɗauko wato wanda za su wakilce ni domin ina China, wanda za su wakilce ni ma ta waya da su akan yadda in sun zo za su yi yau a kotu. Kuma wannan labari muka samu yanzu, saboda haka shi lauyan da ke can shi ke tabbatar min cewa kotun ma an ɗaga sakamakon rashin ganin ta. Ba ma maganar kes muke ba mu yanzu, maganar Hamdiya muke da lafiyar tana ina. Yanzu ya fi 24 hours, 30 hours ake magana yanzu, har yanzu ba. Mun sanar da hukumar 'yan sanda da mahaifiyarta da 'yar uwarta sun je sun sanar da hukumar 'yan sanda, kuma sun yi noting, amma abin da suke faɗa shi ne su za su declaring ɗin Hamdiya missing ba sai bayan awa 48. Wannan shi ne abin da ke faruwa. Abin da muke tabbatarwa kanmu shi ne duk inda Hamdiya take ba a cikin lafiya take ba, domin ta kwana ba a gida ba kuma a cikin ranar da ta fi kamata ta zama a gida. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina son in tuna wa mutane cewa yarinyar nan fa dama tun kafin yanzu an taɓa kidnapping ɗinta. An yi abducting ɗinta, aka yi mata abubuwan da za a yi mata, aka shaƙe ta cikin jini, aka bar ta Allah da sai rayuwarta a wannan gari. Tun da aka yi wannan abin zuwa yanzu har yanzu ba a yi komai ba. Har yanzu da hukumar 'yan sandan Sokoto da hukumar jami'an tsaro na farin kaya DSS har yanzu ba su buɗe bincike ba domin kamo mutanen da aka yi wannan. Kuma dama mu akwai wanda muke zargi a cikin wannan abubuwa. Muna zargin mutanen gwamnati domin gwamnati ta taɓa, bayan taɓa gwamnati ne wannan abin ya same ta. Yanzu kuma ba a yi komai akan abin da aka mata da ba wanda rayuwarta aka nema. An gurfanar da yarinyar nan a gaban kotu ana zargin ta akan wani frivolous offense. Yanzu kuma ana cikin wannan, kuma yanzu an nemi yarinyar nan tun jiya a rasa. Saboda haka muna kira da babban murya ga gwamnatin Sokoto, inda za a je a nemo Hamdiya su je su nemo, aikin su. Muna kira ga jami'an tsaro kowanne iri ne su je su nemo Hamdiya duk inda take. Idan ba mu ga Hamdiya ba, abin da za mu fara zargi shine da hannun gwamnati da hannun hukumomin tsaro a cikin wannan, ko ta hanyar sakaci ko ta hanyar ganganci, domin a Najeriya ba abin da ba iya faruwa. Musamman kuma ita akan Hamdiya da mun gama abin ya sami ta ba da kuma. Kuma sakamakon abin da muka fahimta na cewa abin da ta faɗa akan gwamnatin Sokoto na gaskiya shi ne da mata wannan abin da ya jawo.
To Allah Ubangiji dai ya bayyana Hamdiya, kuma jama'an gari na ci gaba da ganin beken gwamnan jihar Sokoto tare da kuma gwamnatinsa kan ci gaba da ɗaukan dogon lokaci ana ta taburza game da wannan yarinya, musamman kuma abin da ake tuhumarta da shi. Kawai kamanta matar gwamnan jihar Sokoto da cewa idan da matarsa ce aka yi mata abin da 'yan ta'adda suke yi ma sauran matan gari, ya zai ji? Wannan ita ce asalin kalmar da Hamdiya ta furta wanda ya ɓata wa gwamnan jihar Sokoto rai, ya kuma ɓata wa gwamnatin ta jihar Sokoto rai har aka kai ga wannan mataki da ake ciki a yanzu. A zuwa yanzu dai da muke haɗa wannan shirin, ba a da takamaiman ina Hamdiya take, ina ta shiga, wani hali take ciki, Allah shi kaɗai ya san wani hali take ciki. Kuma kamar yadda shi Barista Abba Hikima ya faɗa, duk dai halin da take ciki ba ta halin lafiya, tunda ba za ta bar gida haka kawai a irin wannan yanayi ta je zamana ba ta kwana a gida ba. To muna roƙon Ubangiji Allah Ubangiji ya bayyana ta cikin ƙoshin lafiya.